Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun furuci kashi na 8. Tun ƙarfe 10 Salma ta duro Najeriya, ɗan ƙaramin hotel ta samu ta kama, nan take zaune. Waya ta saya ta siya mata layi, sannan ta buɗe duk wata social media. Ai kuwa da ba tare da ɓata lokaci ba ta cin karo da yadda komai ke gudana, don har short video an yi na zaman kotun. A nan ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen cutar Alhaji Lukman ta hanyar tona mishi asiri. Sai dai matsalar ta ɗaya, bata san inda za ta ga Barista Minal ba, amma za ta ci gaba da bibiyar kowa ba tare da an sani ba. Alhaji Lukman a tsawace ya ce, "Wallahi Dage kun bani kunya. Ai na ɗauka kuɗin wasu jarumai ne, ashe tarin shashashu ne ban sani ba. A ce yarinya ɗaya ta gagare ku ku kama," ya faɗa cikin ƙunar zuciya. Dage ya ce, "Ka yi haƙuri mai gida, ba za a ƙara samun saɓani ba, insha Allahu kamun gobe sai mun kawo maka ita." "Ku kawo min ita to min uban me to, ku kashe ta kawai. An gama mai gida," Dage ya faɗa. Kai ku tashi ma mu fasa yau kawai tun kamun goben ma ta yi, ko za mu samu mu kamo ta," Dage ya faɗa tare da jan zugar shi suka miƙe suka fita. Minal ta ce, "Yanzu ga Amma can ta zo tasha, bari na je na ɗauko ta, amma ba nan zan kawo ta ba, zan je na kama mata hotel tunda kin ga nan kada a takura bayan Allah." Barista Halima ta ce, "Haka ne, ni ma ɗazu mun yi waya da yallaɓai, ya ce in yi haƙuri, yau ba zai samu tahowa ba, amma kada na ƙara takurawa mutanen gida, na je mu kama hotel cikin sirri kafin ya dawo." Minal ta ce, "Okay, ba damuwa." Ta nemi zumbuleliyar hijabin matar gidan ta saka da niƙab ta yadda babu mai gane ta, kana ta rataye jakarta ta yi ma Barista Salma, kana ta ce sannan ta ce ta tafi. Barista ta ce, "Ki kula fa Minal." Bayan ta ɗauko Ammi daga tasha ne suna zaune a Nafe, sai ba mu Amma labarin abin da ya faru take yi, har mai Nafe na cewa Allah ya kyauta. Dan madaidaicin hotel ta kama, a cewar ta nan da kwana 2 za su tafi ai. Bayan an bi ta huta, Minal ta kira Barista Halima ta bata adres ɗin hotel. Jimawa kaɗan sai ga ta ita ma ta ƙaraso. Bayan Hisham ya kai Habib asibiti, an bashi taimakon da ya dace, an ɗaura mishi ruwa, bacci yake yi ka'in da na'in. Kana ganin baccin ka san ba na daɗi ba ne ba. Idanu Hisham ya tsira mishi yana kallon shi, duk ya rame yayi baƙi kamar ba Hisham ba, kamar ba Habib ba, ɗan gayu mai ji da kanshi. Amma ji yadda ya koma wani iri, a ran shi ya ce alhakin Daddy ne. Sai kuma yayi saurin girgiza kai yana cewa wannan ba halin shi ba ne ba. Sanye take cikin baƙar doguwar riga tare da hijabi pink dogo, amma bai kai har ƙasa ba. Haka ma fuskar ta ɓoye take cikin niƙab baƙi. Kulle ɗakin hotel ɗin tayi tana tafiya cikin sauri. Karo suka yi har wayar ɗayar ya faɗi ba tare da ta ankare ba. Tare suka duka domin a ɗauko. Suna ɗagowa Salma ta nuna Minal da idanuwa tana cewa, "Barista." Da mamaki Minal ta kalle ta da sauri. Salma ta ɗaga niƙab ɗinta ta ce, "Ni ce Salma, diyar Alhaji Lukman." Idanu Minal ta zaro ta ce, "Salma kuma?" Hannunta Salma ta ja ta ce, "Mu je ɗaki na." Binta Minal ta yi har suka ƙarasa ɗakin. Salma ta rufe kana ta yaye niƙab ɗin ta ce, "Na san kin yi mamaki ko? To ba abin mamaki ba ne. Dan Allah ya nuna ikonsa. Zauna mana, kin yi tsaye." Zama Minal ta yi, har yanzu bata daina mamaki ba. A ce wai wannan Salma ce. Salma ta ce, "Kamar yadda na faɗa miki, ni ce Salma, diyar Alhaji Lukman. Ni ɗin ɗiyarsa ce. Yanzu haka fitar nan da kika ga na yi, neman ki zani. Yau kwana na 2 ina yawon neman ki saboda na san gobe ne za a shiga shari'a ta ƙarshe. Dan har na yanke shawarar in dai ban ganki ba to a yau zan bayyana kaina kawai." Da ƙyar Minal ta tattaro nutsuwarta ta ce, "Ba dan na ga bidiyon gidanku ba kuma na ganki a ciki ba, da ba zan taɓa yarda ke ce ba. Amma abin mamaki, ke da aka ce kin mutu, ta yaya ake kike raye har yanzu har kike magana?" Salma ta ce, "Ban mutu ba. Asali ma bana ƙasar, ina London." Nan ta kwashe komai da John ya faɗa mata ta faɗa ma Minal. Cike da jin matsanancin farin ciki Minal ta rarrashin da ke rarrashin Salma da take kukar tunawa da abin da Lukman ya yi mata ta ce. Bayan ta nutsu ta ce, "Gaskiya Salma, ban san da wani irin baki zan yi miki godiya ba, saboda bayyana mana kanki da kika yi, kin taimaka sosai wajen wannan shari'a, kuma insha Allahu sai an yanke wa Alhaji Lukman hukunci daidai da abin da ya aikata. Yanzu ki kwaso kayanki ki taho mu je masaukin mu dan na kula da ke kafin gobe, dan rayuwarki a nan tana da matsala." Ba tare da ɓata lokaci ba suka isa ɗakin da su Minal suke. Can ma sun yi mamaki ƙwarai da gaske da suka ji labarin Salma na nan. Nan suka fara sabon shiri ne yadda za su fara. A gurguje.
Jikin Habib ya yi sauƙi sosai har an sallamo shi. Har zuwa wannan lokaci Habib babu wata ƙwaƙƙwarar mu'amala tsakanin Habib da Hisham, domin Hisham haushin Habib yake ji sosai. Ko da ya mai da shi gida, har Hisham ya juya zai tafi, Habib ya riƙe masa hannu ya ce, "Haba Hisham, wai fushi kake yi da ni ne haka?" A tsawace Hisham ya ce, "Sake ni malam, kar ka ƙara yin gingin riƙe ni. Kar ka ga na yi jinyar ka daga jiya zuwa yau ka yi tunanin ko har yanzu ina tare da kai ne." Habib ya ce, "Haba Hisham, kai da kowa nawa kun ɗauki karan tsana kun ɗora mini akan wani dalili naku na daban. Hatta Momi ta juya min baya fa, me yasa?" Hisham ya ce, "Tambaya ma kake yi? Wallahi Habib, ban taɓa ganin wawa sakarai da ƙiƙi irin ka ba. Kuma amma bari ka ji, wallahi sai ka yi nadamar abin da ka yi." Habib ya ce, "Haba Hisham, akwai abin da ya ɗaure zuciyata ne, na kasa furta shi. Dan Allah ku yi min addu'a." Wani kallon rainin Hisham ya yi mishi, kana ya fice daga ɗakin. Kuka Habib ya rushe da shi, zuciyar shi na masa ciwo sosai, ya rasa yadda zai yi da ran shi. A kotu kuwa, bayan kowa ya hallara an fara karanto ƙara, alƙali ya ce, "Ina lauyan mai kare wanda ake ƙara? Idan yana kusa ya fito domin mu ji hujjojin ƙarshe, domin yau ne za a yi zaman ƙarshe." Cike da murmushi da farin ciki Minal ta miƙe ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so a gayyato mini dakto ɗin da ya duba Salma, ina son yin magana da shi." Alƙali ya ce, "Idan dokta yana kusa ya fito." Nan hanjin cikin Alhaji suka kaɗa, sai a lokacin yayi nadamar gayyato dakto, domin yau ne suka aje maganar ana kashe Alhaji Muhammad zai cika mishi kuɗin shi. Dakto ba tare da fargabar komai ba ya fito, tunda Alhaji ya tabbatar mishi babu wata matsala. Cike da ƙasaita Minal ta fito cikin burgewa, kayan sun yi mata kyau sosai kuwa. Ta isa gaban dakto ta ce, "Dakto, ko zaka sanar da kotu ko nawa Alhaji Lukman ya biya ka domin ka yi ma Salma allurar suma?" Ba dakto ba, har ta jama'ar da ke kotun sai da suka girgiza, musamman Alhaji Lukman da Alhaji Bala da Hajiya Mariya. Cikin sarƙewar numfashi Alhaji Lukman ya ce, "Ƙarya take yi ya mai girma mai shari'a, sharri za ta yi mishi." Alƙali ya ce, "Wa ya saka bakinka a ciki? Nan kotu ce ba wajen wasa ba, don haka ka kiyaye. Ba a yin magana sai an ba da umarni." Wani murmushin zaka gane kuranka Minal ta yi mishi, kana ta ce, "Tambayar ka nake yi, dakto." Dakto cikin hausar shi da bata gama fita ba ya ce, Ni bai biya ni wasu kuɗi ba, daughter ɗin shi ta mutu." Minal ta ce, "Ka tabbatar ta mutu?" Da sauri dakto ya ce, "I." Minal ta kalli alƙali ta ce, "Ya mai shari'a, a yi min afuwa, za a ji ina ta yin wasu tambayoyi a ɗauka ina wasa da shari'a ne. A'a, ba wasa nake yi da ita ba, amma bari na taƙaita tambayoyi na kawai da kawo ƙarshen kes ɗin nan, kowa ma ya huta, saboda a bar bawan Allah nan ya sha iska. Kamar yadda na faɗa, Alhaji Muhammad ba shi ya kashe Salma ba. Kawai tsautsayi ne da kuma wannan mugun furuci da ya yi shine ya hau kan shi. Shi kuma Alhaji Lukman ya yi amfani da wannan damar domin ganin ya kai shi ƙasa. Isa direban Alhaji Muhammad ne, amma kuma Alhaji Lukman yake ma aiki. Haɗuwar Salma da Alhaji Muhammad hanya ɗaya ce, duk shiri ne, domin an kira Alhaji Muhammad an ce mishi ana meeting a GRA ƙarfe 8. Shi kuma Alhaji Lukman ya ce ma Salma ta shirya zai aike ta GRA ta karɓo masa saƙo. To ta nan hanya ta haɗa su. Batun ciwon kan da Isa ya ce yana yi, ƙarya yake yi, duk shiri ne don Alhaji Muhammad ya amshi tuƙin. Don ya ga motar da Salma take ciki ta taho, kuma shi ne ya taka giyar motar domin ta bi ta kan motar Salma. Sai dai Allah ya kyauta Salma bata mutu ba, sai dai ta bugu a kanta. Alhaji Lukman ya haɗa baki da Doctor don a kashe Salma, amma ba su samu nasara ba saboda shawarar Hajiya Mariya. A nan aka yi ma Salma allurar suma, kuma a daren aka fitar da ita daga ƙasar zuwa London. Dakta ya samo musu gawa mai daidai jikin Salma. Aka ce Salma ta mutu. Alhali kuma bata mutu ba. Kuma ina so ka tambayi police ɗin da suka fara case ɗin ko idan sun ga fuskar Salma a lokacin da aka ce ta mutu. Kowa a cikinsu suman zaune yayi, Alhaji Lukman ko saboda tsananin zubar da ta wanke shi, sai ka ce jarkar ruwa aka zuba mishi a jikin shi. Alƙali ya sauke ajiyar zuciya ya dubi Minal ya ce, "Daga ina kika san hakan?" Minal ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, duk wanda ke da hannu a cikin wannan kes ɗin a tambaye shi in ba haka aka yi ba, kamun na bayyana shaidata ta ƙarshe." Nan alƙali ya fito da su duka, kuma duk sun ce ƙarya take yi. Barista Habib kuwa tunda aka fara ya koma tamkar gunki. Nan cece kuce ya tashi a kotun, inda alƙali ya tsawatar.
Bayan kowa ya yi shiru, alƙali ya buƙaci Minal da ta bada shaida ta gaba. Cikin takunta na isa da nuna ita ɗin jaruma ce take ta ƙarasa tafiyar ta har inda jama'a ke zaune. A nan ta sa hannu ta kamo Salma da ke ƙunshe cikin niƙab ta fito da ita, kowa ya ƙagara ya ga ko wace ce. Gaban alƙali ta kai ta gami da yaye fuskarta, nan take fuskarta ta bayyana, jama'a suka buga salati suna tsine ma Lukman. Minal ta ce, ya mai shari'a, wannan ita ce Salma da aka ce ta mutu. Kafin alƙali ya yi magana, Alhaji Lukman ya buga ihu ya ce, ho ni kafuri, wo ni Lukman mai taɓargaza, ho ni Lukman mai kashe-kashe, ha ha ha, ni ne na kashe ubana, ni ne na kashe uwar Muhammad da matar ɗan uwana Muhammad, ho ni makiri, ni na shirya komai dan na yi dukiya, ha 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 ha. Maganganu dai barkatai. Da aka lura ya fita daga hankalin shi, nan aka rirriƙe shi ana tsine mishi da faɗin alhaki ne yake tambayar sa. A nan dai aka yanke ma Alhaji Bala da Dr. Isa da Doctor da Isa direba hukuncin ɗaurin shekara 25 a gidan yari tare da horo mai tsanani. Hajiya Mariya ita kuma shekara 10. Alhaji Muhammad kuwa kotu ta wanke shi suɓul sosai, kotu ta wanke shi suɓul sosai da soso da sabulu, kuma a gaban kowa Hajiya Mariya ta tona cewa asiri Alhaji Lukman ya yi ma Habib duk dan duniya ta tsane shi. Ta nemi yafiyar Salma kuma ta yafe mata saboda ba dan ita ba da yanzu suna nan, da yanzu sunanta gawa. Sai a nan hankalin Alhaji Muhammad da na ahalin Alhaji da na ahalin sai a nan hankalin Alhaji Muhammad da alhini ya cika shi ya dawo. Habib ma hankalin shi ya dawo. Alƙali da kanshi ya yi ma Alhaji Muhammad bayanin komai da ya faru game da nasiha, sannan yake faɗa masa da ya ɗauki ƙaddara. Alƙali ya ce a je da Lukman asibiti a tabbatar da hankalin shi, kana a yanke mishi hukunci. Haka aka kakkama shi zuwa cikin mota, amma ya shammace su ya ruga da gudu. Katuwar motar da ta nufo shi ya afka ma nan ta ta kan shi, ko shurawa bai yi ba ya mutu saboda kanshi da ya dagargaje. Bayan wata 2 da faruwar wannan al'amari, Alhaji Muhammad kowa Bayan wata 2 da faruwar wannan al'amari, Alhaji Muhammad kuwa komai ya zame mishi sabo a gidan. Kowa sai gode ma Salma da Barista Minal yake yi. Soyayyar Minal ta ruru a zuciyar Habib tunda ta san shine yake ta mata message. Nan kowa ya farin ciki, musamman Hajiya Fadila da Alhaji Muhammad. Sannan sun yi matuƙar murna da soyayyar da Minal suka ƙulla shi da Habib. Haka ma soyayya ta ƙullu tsakanin Salma da Hisham, amma ita Salma Habib take so dan ba yadda za ta yi ne shi yasa. Shi kuma Alhaji Muhammad ya riƙe Salma. Bisa shawarar da abokai da jama'ar Alhaji Muhammad ya nema, nan da nan kuma ya nemi kujerar gwamna kuma ya samu, sai dai fatan Allah ya taya shi riƙo. Bayan wasu watanni an yi auren Minal da Habib, Hisham da Salma, dukkaninsu suna taka tsantsan da kulawa da junansu. Sannan kuma sun gina manya-manyan gidaje suna zaune a cikinsu cikin hutawa da annashuwa, babu wani damuwa a tare da su. Har kullum addu'a Amma take wa Minal akan aikinta, kuma addu'ar ta tana karɓa. Kuma addu'ar ta karɓaɓɓiya ce saboda tana samun ci gaba da promotion a wajen aikinta. Yanzu tare suke aiki da mijinta Barista Habib, arziki sai ƙara samun su yake yi. Haka ma Alhaji Muhammad, jama'a suna ta son mulkin shi, har so suke yi ya zama shugaban ƙasa domin mutum ne shi mai adalci da son tawakkali. Alhamdulillahi, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Mugun Furuci. Allah ya yafe mana kuskuren da muka yi a yayin karanta shi. Masu saurare, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan littafi. Allah ya haɗa mu a cikin wani shirinmu na gaba. Na gode.